صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda har yanzu muna gabatar muku da sira a game da issan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda maudu'in mu na yau shine za mu muku bayani a game da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana ƙarami har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso. Wanda ingantacciyar waya ya zo cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal, kamar da ya zo a cikin littattafan malaman sira daban-daban irin su al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, Dalailun Nubuwa na Imam Baihaqi, da kuma Bidaya wa Nihaya na Ibn Kasir, da kuma Siyar A'lamun Nubala na Imam Zahabi, da Rahiqul Maktum, da Zadul Ma'ad, da Siratu Ibn Hisham, da sauran littattafai daban-daban. Ya zo cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal da safe, lokacin fitowar alfijir. Wanda duk da cewa kuma za mu ji cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo cewa mene, ta cewa ga watanni, ta ga wata sai ta yi ƙasa-ƙasa, ga kuma taurari sun yi ƙasa-ƙasa. Kun ga cewa yaushe ake ganin wata? Da daddare. Wata shi ma taurari da daddare ake gani. To sai ta ce lokacin ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare ta ga wa'annan watan da watanni. Kun ga cewa da daddare aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa da wannan ne malamai suka ce ba kai zaka ma kanka hukunci ba. Abin da take nunawa shine, abin da take nufi shine, ta ga wa'annan taurarin da wata ne daren kafin alfijir ya keto, kafin ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A daren ne ai ta ga wa'annan wata da taurari sun ƙasa ƙasa, in ji malamai. To kuma sannan abin da zai ƙara tabbatar mana da cewa daren Litinin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine saboda azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake na ranar Litinin. Da sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a game da azumin ranar Litinin da yake, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu mene? Za ka yi mun wulitufi cewa ai wannan ranar da aka haife ni a cikin ta, ita ranar Litinin. To kun ga cewa sun tambaye shi ne a game da azumin ranar Litinin, sai ce musu za ka yi mun wulitufi wace ranar Litinin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sannan bayan haka ya zo daga Abdullahi bin Abbas cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi ne da annabta ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira tsakanin Makka da garin Madina, shi ma ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ne ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. Hadisin da ya zo daga Abdullahi bin Abbas. Sannan bayan haka ya zo cewa daga Sayyidatina Amina, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ta kawo cewa lokacin da ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kasance manzon Allah yana fitowa daga cikinta, ta ga cewa ga hannayen shi nan ya dafa ƙasa, ya sa kanshi a ƙasa.
Bayan haka kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗago kai ya kalli sama. Yanan sai da tuna Amina ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hannunta. Daga cewa ga manzon Allah, ga shayin shiga komai nashi Allah ya mishi. Sannan sai ta ɗauki manzon Allah ta kai shi gujen Abdul Muttalib, wanda dama can kafin ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gujen Abdul Muttalib ta yi mafarki lokacin ta ɗauki cikin manzon Allah, cewa ga wani ta yi mafarki an umarce ta mutare ta nemi Allah ya tsare mata wannan ɗan nata ga sharrin mahasada, sharrin wani abin ƙirai. Wanda kuma bayan haka sai ta ga cewa ga wani takarda a tattare da ita a mafarkin nan. A tattare da takardar nan, wata farar takarda, akwai wannan neman tsarin da za ta yi bisa ga Allah ya tsare mata shi a wannan takardar. Wannan kuma ta farka sai ta ga wannan takardar a tattare da ita, farar takardar nan. Sai da tuna Amina sai ta buɗe takardar nan ta karanta, tana matsari Allah ya tsare mata wannan ɗan. Kamar yadda ya zo ma a cikin Dala'ilin Nubuwa, ta wasu baitoci a game da wannan neman tsarin da ta Allah tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna cewa mene? Kamar yadda ta faɗa: u'izuhu bil wahidin min kulli shay'in hasidin wa kulli khaliq idin min qa'imin aw qa'idin an sabili anidin anil basar jahidin min nafisin aw aqidin wa kullu khaliqin maridin. Cewa sai da tuna Amina ta ce u'izuhu bi wahidin, ika ina neman tsari Allah ya tsare shi, Ubangiji kenan, min kulli sharri hasidin, daga dukkanin kowane mai hasada, na neman Allah ya tsare mun wannan ɗan na. Kuma kullu khalqi ra'idin, da dukkanin kowane halitta mai ji da mulki, Allah ya tsare mun shi da shi. Min ka'imin au ka'idin, wanda mai mulkin sarki na tsaye ne ko mai mulkin na zaune ne. An sabila anidin, ko bisa ga tafarki mai kangarewa, Allah tsare shi daga zama da cikin tafarkin masu kangarewa. Anil fasadi jahidin, maka tsare shi daga irin mutanen da su aikinsu shine suka sun sa mutum ɓanna, sa shi ɓanna. To Allah tsare shi da irin waɗannan mutanen wanda su sa ƙoƙarinsu shine su sa mutum ɓanna, Allah ya tsare shi da su. Min nafisin au aqidin, daga mai tofa ko kuma mai yin baki, ya je tofa bakin cewa za ka gani, to Allah tsare shi daga waɗannan mutanen. Au aqidin, ko kuma ya kwalle ka a rai, amma bai maka baki ba, to kuma ya kwalle ka a rai, Allah tsare shi. Duk in ya ganka a zai dinga tuna ba wannan yawan kaza ba, ya kulle ka a rai, Allah tsare shi da irin waɗannan mutanen. Inda sai da tuna Amina. Kuma wa kullu khalqi ra'id, kuma Allah tsare shi daga dukkanin kowane halitta mai kangarewa. In ya tsare ce ai ba za a yi abu ba, to Allah tsare shi da irin waɗannan makangara. Baitin da ta yi sai da tuna Amina a game da Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba ka fa daga nan ne ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ta kashe gujen Abdul Muttalib, ta ba shi labari akan abin da ya faru. Tana kai mu Abdul Muttalib manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cinyar shi. To amma anan za mu dakata karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka wa malaman alkhairi dan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammadin ya rabbana.